Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Tsohuwar jarumar Kannywood Rahama Hassan ta la'anci shugaban ƙasar Faransa kan nuna goyon bayansa ga sukar Annabi. Rahama Hassan, wacce tsohuwar jaruma ce a masana'antar Kannywood, ta yi kira ga al'ummar musulmi kan a daina musayar yawu kan halaccin maulidi ko rashin halaccinsa. Kamata ya yi musulmi su mai da hankali wajen kare martabar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu, tsira da aminci su tabbata a gare shi, a wata wallafa da ta yi a shafinta na Facebook. Wannan ya biyo bayan kalaman nuna goyon baya da shugaban ƙasar Faransa ya yi ga wani la'ananne da ya zanen Annabi, wanda hakan ya hura wutar ƙiyayya shugaban a zukatan ɗaukacin musulmin duniya. A yanzu haka dai tun bayan kalaman nasa, ƙasashen musulmi suka ƙaurace siyan kayayyakin ƙasar Faransa, baya ga shan tofin alatsi ne da yake daga manyan shugabanni da sanannu har ma daga magarin al'ummar duniya. Jarumar Rahama Hassan ma ta tofa albarkacin bakinta, inda ta wallafa a shafinta cewa babban abin da ya dace yanzu mu shagaltu da shi shine kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan batanci da cin zarafin da ƙasar Faransa da shugabanta suka yi masa. Ba wai mu tsaya maganar neman halaccin murnar haihuwarsa ko haramcin hakan ba. Annabi fa shine gatan mu, komai domin sa Allah yake mana saboda kasancewar mu al'ummarsa. Allah ya la'anci masu batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk inda suke. Da fatan Allah ya taimaki musulunci da musulmi, ya ƙara wa Annabi daraja.